من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A ci gaba da karatunmu na tafsir a yau yawmul ithnain, ranar Litinin, 25 ga watan Ramalana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1433, wanda ya zamo daidai da 13 ga watan Agusta, haihuwar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam tana da shekara 2012. Ina tsammanin a Gregorian calendar ranar Monday ko ranar Litinin shine ranar 1 ga wata, abin na 1 ga sati, ko shine ranar sati na farko? Lahadi ne shine. To sun bi lissafin Larabci kenan. Yawmul Ahad shine an shiga. To me yasa ake ce weekend? Kwana nawa ne weekend?
Wannan an bi aiki ne.
Ni abin da na ɗauka weekend shine ranar Asabar da Lahadi, ko ba haka ba? To yin kuwa ya zama ƙarshen sati kenan, wato ran Monday zai zama ɗaya kenan.
Daga aikin gwamnati.
Na'am?
Na aikin gwamnati ke.
A ai akwai wata ƙasa wanda idan ka je zaka samu ranar Lahadi shine suke komawa aiki, wata ƙasa kuma ranar Asabar suke komawa aiki. To kaga ya danganta. Akwai masu hutu Alhamis da Juma'a, Asabar sai su koma aiki. Akwai masu hutu Juma'a da Asabar, Lahadi sai su koma aiki. Sannan akwai masu hutu a Asabar da Lahadi, Litinin sai su koma aiki, kamar tsarinmu na Najeriya. Shi yasa aka ce Bature ma yana tsoron Monday. To wane ne gaskiyan al'amarin? Litinin shine ɗaya ga sati ko Lahadi ne ɗaya ga sati? To gaba ɗaya duk a shirme ake tafiya, shi yasa ake saɓani. Abin da aka sani a musulunci, farkon mako yakan fara ne da ranar Juma'a. Ranar Juma'a yake farawa, kamar yadda Fathul Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya ambata cikin Fathul Bari a babin sallan Juma'a, lokacin da yake magana akan cewa Allah ta'ala ya ba mu ranar Juma'a, mun karɓi ranar Juma'a hannu biyu, shi yasa Allah ya mayar da mu ne na farko. Sauran al'ummomin da suka riga mu zuwa kuma za su zuwa bayan mu. Wannan ko an tafi lahira abin da zai faru kenan. Allah ya sa mu dace.
Da fatan an tashi lafiya. Wai malai, idan mutum ya bar lokacin sallah da gangan har ya wuce, ya yi sallan daga baya, wai ya zama kafiri? Wannan magana ta yi girma. Da ya kamata a ce an ji a ji magana da kyau. Mai yawa wanda ya bayani ba haka ya faɗa ba. Duk wanda ya bar lokacin sallah ya wuce da gangan, sannan daga baya ya aiwatar da sallan, to shirme ne, da ya yi da kar ya yi duk ɗaya ne. Tun daga ainihin lokacin ta bai yi a ciki ba, ganganci hana shi. Don wannan ana bambantawa ne tsakanin masu uzuri da marasa uzuri. Saboda haka ko a addinance akwai bambanci tsakanin ganganci da kuskure ko mantuwa ko kuma wata lalura. To yana kyauta zaton haka malamin ya yi bayani. Don wannan bayani ne na waɗansu malamai wanda da dama daga cikin malamai sun tafi akan haka. Tunda Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, lalle sallah ta kasance tana da lokaci akan mu'minai, to ayi ƙoƙari a aiwatar da ita cikin lokacinta. Amma idan an samu bacci ko mantuwa ko wani uzuri ba a yi a cikin lokacin ba, to idan lokacin ta ya wuce sai a biya, bi ma'ana sai a yi ta kamar yadda ta kubuce kenan. Sai dai idan gushewar hankali ne, lokacin sallah ya shigo har ya fita mutum baya cikin hankalinsa, to daga baya sai ya farfado, to wannan sallah ba dole ne yayi ba. Saboda me? Saboda me?
Baya cikin waɗannan.
Saboda a lokacin da lokacin sallan ya shigo ya fita, akwai ɗaya daga cikin sharuɗa na wajibcin sallan, to ya lalace a kansa, shi yasa sallan bata zama dole a kansa ba. Amma mutumin da yake bacci ko yake mantuwa, to wannan sharaɗin bai faɗi a kansa ba, an da ya samu kuskure ne aka ce za a iya gyarawa. To bambancin da ake samu kenan. Saboda haka yana da kyau. Na'am.
Banda wanda ya sayi gushewan hankalin da kuɗinsa.
Na'am?
Ya ce banda wanda ya sayi gushewan hankalin da kuɗinsa.
Eh, okay, to yanzu na gane magana. Lalle, wato banda wanda ya saya da kuɗinsa. Kaga shi to wato wanda ya saya da kuɗinsa shi ma idan lokacin sallah ya shigo ya fita baya cikin hayyacinsa, ba zai biya ba?
To shi ne ba Baya da wannan.
Tunda ya saya da kuɗinsa. A na ɗauka ƙarin bayani kake ko tambaya.
Baya da wannan rangwame da aka yi. Ai kaga wanda ainihin bai yi ba, wanda bai yake da gushewar hankalin, idan ainihin ta zo
Wanda yake da cuta, cuta ta gushewan hankali, na'am.
In ta zo ta wuce din, ba zai yi ba kuma baya da laifi.
Haka ne, to wancan kuma
Wancan kuma bai sami wannan rangwamen ba.
Ok, to ta ina shi kuma za a abin nan?
To ga shi nan.
Ba zai yi ba, amma kuma yana da laifi kenan. Allah ya taimake mu. Wannan ga turmin zani a baiwa mutanen Jos. Bayan haka ina neman a taimake ni da addu'a wajen malam da sauran yan uwa musulmi, Allah ya yaye min matsalolin da ke damina. To muna fata Allah ya yaye. Wani ya kawo kaya set ɗaya na shadda a ba da marayu, so Allah ya sa sabo ne aka kawo ba tsofi ba. Ok, sabi ne, to Allah ya saka masa da alheri. Wata baiwar Allah ta kawo alkur'ani masallaci, Allah ya saka mata da alheri. Wani bawan Allah ya kawo set na kaya a kai wa mutanen Jos, shi ma Allah ya saka masa da alheri. Wata baiwar Allah ta kawo set na kaya da hijabi a ba da mutanen Jos, Allah ya saka da alheri. Ina ganin yau ya kamata tattara mun taimakon mutanen Jos ɗin nan, saboda za a je a tara insha Allah yau ko gobe za a kai musu. Kuma duk waɗanda suka taimaka Allah ya saka musu da alheri. Ga sadakan alkur'ani mai girma, ina neman addu'a Allah ya bani lafiya. Muna fata Allah ya ba da lafiya, kuma Allah ya shiryar mana da 'ya'yanmu gaba ɗaya. Ga sadakan alkur'ani mai girma daga wajen wata baiwar Allah tare da neman addu'a Allah ya shirye ta. To muna fata Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Ga ₦1,000 in ji wata baiwar Allah a baiwa malam, haka ₦200 a ba da malam. To wani malam da malam kenan. Wato ₦1,000 a baiwa malam ƙarami, ₦200 a ba da malam babba, haka ko? To Allah ya saka da alheri. Wani bawan Allah ya yi wa yarinyan nan da ta musulunta kayan kujeru sadaka fi sabilillahi. To Allah ya saka masa da alheri, wanda take gidan Malam Adamu Idris Domin. To muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka masa da alheri.
Ita kuma Allah ya ƙarfafa musuluncinta. Ga shadda yadi 5 a ba da marayu, ina tawassuli da shi Allah ya kai ladan kabarin iyayena. Muna fata Allah ya kai musu ladan. Kuma muna fa ya ce matarsa ta samu ciki, yana fatan Allah ya sauke ta lafiya. Kun ga mai gida kenan, namiji kenan. Wallahi ko yaushe in dai har ka riga ka yi wayo, ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora maka hankali, fi kulli halin wa fi kulli waqtin anta fi humumin mutarakima. Mutum yana cikin damuwa daga a shiga wannan a fita wannan, a shiga wancan a fita wannan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce akwai laifukan da Allah yake kankare su saboda me? Saboda gwagwarmaya wajen neman yadda za a yi a kuɓuta cikin rayuwa. To muna fata ya kamata mazaje a rinka sanya Allah a gaba duk abin da kake yi wa matanka da 'ya'yanka ba tare da alfahari ko ƙetare iyaka ba. To Allah subhanahu wata'ala zai maka sassauci na musamman, wanda yake in mutum bai shiga wannan layi ba, ba zai samu wannan sassauci ba. To muna fata mu mazaje Allah ya taimake mu, Allah ya mana albarka. Wanda kuma baya da mata sai ya shirya, don kaga yana cikin humum yana damuwansa shi kadai ne, kusan sai a waye gari damuwan ba ta da amfani, saboda baya da yar kowa a jikinsa, bai san matsalan kowa ba, bai san nauyin kowa ba, kansa kawai ya sani. Yana nan kato kawai shirme. Wata baiwar Allah ta kawo warwaro na set 3 da 'yan kunne guda 10 a ba da marayu. Allah saka mata da alheri. Sannan akwai wata takarda ta neman taimako. To amma takardun neman taimako suna da yawa. Ina son yi amfani da wannan dama in ba da haƙuri wa duk waɗanda suka kawo takardar neman taimako, da fatan za su yi haƙuri. Wannan kuma ina jin takarda ce ta shawari ne ko menene, ita ma normally ban cika karantawa ba, don wani lokaci mutum zai rubuto kuka a wata ma'aikata, idan mutum bai yi bincike ba ya je yi magana sai ka ji ya hau kan shirme. Kuma wasu sau da dama da suke rubuto takarda su ce ko an ɗauke su ba biya su albashi ba ko menene, sai ka samu mutum kamar yadda na ambata jiya, wato ta ainihin ramin bagala ya shiga wajen aikin. Ka ko wanda ya shiga ta ramin bagala, bagala ake faɗa ko bagula ne? To Allah ya kyauta. Saboda haka wani lokaci idan aka kawo takarda mukan yi bincike. Idan Allah ya sa mun san wanda abin ya shafa, mukan sanar da shi cewa ga abin da yake faruwa, sai ga bayanin da aka yi a cikin takarda daban, bayanin shi kuma da zai maka daban. To kaga a babin adalci ba za ka ɗauki guda ɗaya ba, dole sai ka haɗa su duka tukuna, sannan a tantance wanne ne za a yi magana a kai. To ya kamata kowa a bashi haƙƙinsa. Annabi Dauda alaihi salam lokacin da aka kawo masa ƙara mutane guda biyu ne, yana fatakin gida ya sa katanga ya ce kada kowa ya shiga saboda aikin ibada yake yi. Yana ciki yana aikin ibada, kawai sai ya ga mutane guda biyu a gabansa, bai san ta ina suka shigo ba. Ta ina suka shigo, abin da Qur'ani ya gwada mana shine hayewa suka yi, suka fada cikin inda yake ibada. Da ya gansu sai ya razana. Sai ɗayan kwazansa ya ce inna hadha akhi lahu 99 najatan wa liya najatun wahida faqala aqfilniha wa azani fil qita'. Yace wannan dan uwana ne, yana da dabbobi guda 99, ni kuma ina da dabba guda ɗaya, amma yayi ta mun daɗin baki ya rinjaye ni sai da ya karɓi guda ɗayan nan ya maka a nasa suka zama 100, ni kuma na taki a tutan babu. Saboda haka shine muka zo gabanka. Budan bakin Annabi Dauda bai tambayi ɗayan ba kuma yana wajen. Sai ya ce faqad zalamaka bi su'ali najatika ila ni'aji. Yace ai ya zalunce ka, tun da dai ya ce ka baki, shi da yake da 99, maimakon ya san maka wani ɓangare sai kuma ya ƙoƙarin ƙwace maka guda ɗaya. To yayi hukunci ne saboda mafiya yawan halayen mutane haka yake. Duk wanda yake da shi da yawa fa baya so ya ragu, yana son kullun ya kara ne, kullun ya yi ta mamayan mutane. Wannan al'adan mutane kenan kowane ɓangare. Shi ne ce wa inna kathiran min al-khulafa, ya ce kaga da yawa daga cikin waɗanda suka mallaki abu mai yawa aka haɗa gwiwa, To da dama daga cikin su azzalumai ne, suna ƙoƙarin su danne junansu, kamar wanda suka haɗa dabbobi waje guda ko kasuwanci ko menene. Shi mai yawa wanda yake da jari ko shaya mai yawa yana son ya mamaye na wanda bai da yawa. Kenan ya ce yayi musu hukunci a tsakanin haka, sai Allah ta'ala ya ce masa yayi kuskure. Kuskuren da yayi kuwa shine da bai tambayi ɗaya ɓangaren ba, tunda yana wajen da kamata ya sai ya ji bakinsa. Ya za a yi mai 99 ya samu mai guda ɗaya ya masa daɗin baki har ya sake? To in daɗin baki ne ya masa, ya ɗauki kyauta ya baki, ai kyauta ya baki, akwai laifi? Babu laifi. Amma ta yaya aka yi masa daɗin baki ya yaudare shi, to akwai laifi. Ya masa wayo, to akwai laifi, don dattawa ba sa haka. Ya gwada masa fin ƙarfi, to akwai laifi. Yanzu hukuma sai ta kwato masa haƙƙinsa tun da an fi ƙarfinsa. Saboda haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to za mu jarrabe ka. Kuma sai aka jarrabe shi. Daga baya da ya gane cewa ya yi kuskure, fa kharra raki'an wa anab, shine ya faɗi yana mai ruku'a. Daga nan sai ya tafi sujada, ya mai da al'amari zuwa ga Allah, ya ce ya Ubangiji na tuba, ya Allah ka gafarta mu. Ubangiji ya ce je ka, an yafe maka. Don saboda dama irin waɗannan kurakurai ko da wajen manya dole a same su jefi jefi. Abinda ba a so shine kullum kana da tijo, kullum kai ne za a samu kana da kuskure, kullum kai ne ɗan taɓargaza. To wannan ba dattaku ba ne, iskanci ne. Allah ya sauwake. Saboda haka yasa normally irin waɗannan takardu sai mutum ya yi bincike. To wani lokaci kuma aikin ba naka ba ne, kana fama da research, kana fama da rubuce-rubuce, sai ga akwai hidiman da ba taka bace. Amma in kana da alaka da mutum zaka iya bugawa ka tambaye shi, ko kuma ka iya aikawa ko ka je ka tambaye shi. Don dama abin da ake so shine a samu maslaha a tsakanin mutane. Kada babba ya zalunci na ƙasa, kada na ƙasa shi kuma ya zagi babba ko ya yi masa tawaye in dai ba ya saba wa Allah da manzonsa ba. Allah ya taimake mu. Saboda haka masu waɗannan takardu sai su rinka yin haƙuri. Yana da kyau ba rubuta takarda za a ya ba da yaro haka kawai ko a zo masallaci a mika ba. In dai har kana son a yi magana ne tsakani da Allah, to ka zo physically ka yi bayani, inda hali a ɗauke ka je wajen wanda abin ya shafa a yi masa magana, amma ka faɗi gaskiya. Ba hana neman alfarma ba. In ya zo an samu kuskure ne ka ce eh tun da wuri, ka ce akwai kuskure waje kaza da kaza, amma do Allah wane shine in charge na abu kaza, a nema mana alfarma a wajensa idan akwai ƙofa. Duk mutane da kake gani akan alfarma suke tafiya mafiya yawa. Saboda haka za a iya neman alfarma, idan ya ga dama ya yi, in bai ga dama ba ya ƙi. Ina fata an gane. Allah ya taimake mu. A ci gaba da karatunmu na wannan sura, suratul Araf. A yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu tashi daga aya ta nawa? Aya ta 161. ثم ذكر بعد الأشياء التي خالفوا فيها الأوامر. A wannan ɓangare na tarihin Annabi Musa alaihi salam, ɓangare na 16, a ƙarƙashin lamba ta 16 kashi na 3, Allah Tabaraka wa ta'ala ya buga misali ɗaya daga cikin halayen Bani Isra'il na yadda suke saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala kai tsaye, kuma suka wahalar da annabinsu, kuma Allah bai ƙyale su bai gwada musu darasi. Shine Allah ta'ala ya ce wa iz qila lahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين.
Wazkur, ka ambata musu, ka karanta musu, iz qila lahum uskunu hadhihi alqarya, lokacin da aka ce ma Yahudawa su shiga wannan gari, shine Baitul Maqdis, wannan gari da ake rikici a kansa, shine Qudus kenan, ko kuma Baitul Maqdis kamar yadda Hausawa suke faɗi, amma da Larabci akan ce Baitul Maqdis.
To da Larabci Baitul Maqdis, wato da Hausa suna cewa Baitul Muqaddis ko? Da Larabci Baitul Maqdis ko kuma Baitul Muqaddas, wato wanda aka tsarkake kenan. Aka ce su shiga cikin wannan gari din. Kulu minha wa kulu minha haythu shi'tum. Kuma ku ci abinci duk inda ka ga dama a cikin garin. Haythu shi'tum wa qulu hitta. Lokacin da za ku shiga ku ce ya Allah ka tunkuɗe mana kurakuranmu. Kalman kawai da aka ce su faɗa kenan. Su ce hitta, Allah ka kankare mana kurakuranmu. Kamar misalin kai ne a ce ka shiga waje kana ce subhanallah, ko ka shiga waje kana ce Allahu akbar, ko ka shiga waje kana ce la ilaha illallah, ko kuma ka shiga waje kana ce abin nan alhamdulillah. To kwatankwacin haka kalma guda ɗaya tak su aka faɗa musu. Amma Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, kaga kalmomi ne guda nawa? Guda biyu biyu. To su an ce su faɗi kalma guda ɗaya, idan sun faɗa Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta musu duk kurakuran da suka yi a baya. Shikenan da suka zo suka ga gari ga yadda yake lafiya kalau, da kuwa sun gagara shiga garin saboda tsaban bala'i. An ce su je su yaƙi mutanen garin, da suka ga manya-manya ne tika-tika, suka ce wa Annabi Musa, mu ba za mu je mu yaƙi waɗannan ba, in har Allah yana son mu shiga garin da yake akwai ɗakinsa, bi ma'ana ɗaya daga cikin ɗakinsa, to kai da Ubangijinka ku je ku yi wannan yaƙi, bayan kun gama yaƙan kafirai mu za mu zo mu shiga. Ai kaga wannan babban tabargaza ce. Ya kamata a ce Allah ya halakar da su gaba ɗaya, amma sai Annabi Musa ya yi musu wa'azi, ya yi musu gargaɗi kamar yadda ya zo a cikin suratul Ma'ida. Da ya musu gargaɗi shikenan Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo ya sauwake musu al'amarin. To shine aka musu umarni aka ce to ku zo ku shiga garin, tunda kun yi bakar magana a can baya, kun faɗi magana mai nauyi a can baya, to abin da ya kamata idan za ku shiga ƙofofin garin nan ku rinka ce hittatun, ya Allah ka tunkuɗe mana kurakuran da muka yi a baya. Ay umiru bi an yaqulu hadhihi al-kalima, an musu umarni su faɗi wannan kalma, ay an tahutta anna khatayana, shine ya Allah ka kankare mana kurakuran mu na can baya. To yanzu kan za mu shiga garin da yake akwai ɗakin ka a ciki, za mu yi biyayya gare ka, mun miƙa wuya, yanzu kan mun tuba. Wadkhulul baba sujadan, kuma ku shiga waɗannan ƙofofi na wannan gari ɗin kuna masu kaskantar da kai. Abinda ake nufi da sujjadan a nan shine mutawadi'ina, mutazallilin, mutakhadi'in, shine ku kasance masu kaskantar da kai ga Allah subhanahu wata'ala. Ba yana nufin sujada ba ne. In mutum ya sujada ya zai yi tafiya. Ko kaga mutumin da aka tsere masa ya zo ya samu liman ya yi masa nisa, ya zo ya samu liman yana sujada, sai ya sujada daga can baya. Akwai wanda yake gugurawa ya tafi ya je ya sadu da sahu haka? Lokacin da mutum yake ruku'u ko yake tsaye shine zai haka, ko idan aka dago daga ruku'u. Lokacin da kake zaune ko kake sujada ba yadda za a ce ka gugura haka. Idan ko ka yi haka sallan ta zama gangance. Amma lokacin da kake tsaye ko ka yi ruku'a, ka zo ka samu liman bi ba'ana zai yi ruku'u, kana shigowa masallaci kai Allahu akbar, sannan da kai ruku'u sai ka taka. To idan takun baya da yawa wannan babu laifi. Inda ake samun matsala shine idan taku yayi yawa. Kuma na lura a yanzu a cikin watan azumi sallan isha'i ko sallan asham, musamman ma a sallan isha'i, sai ga mutane sun shigo masallacin da yake da faɗi, daga can mutum zai shigo yana ganin an yi ruku'u sai ya danna ruku'a can daga can ƙarshe, yana ruku'an yayi tafiya yayi tafiya har ya kare tafiyansa. Mai yiwa liman bai ɗago ba, ya tsaya inda zai tsaya. Wani kuma sai ya yi tafiya liman ya ɗago ya miƙe ya ci gaba da tafiya, sannan liman ya tafi sujada, sai ya yi maza maza ya ƙara mai ya yi gaba, sannan ya faɗi ya yi sujada. To kaga sallah sai ta kasance akwai wargi a ciki, alhali babu wargi cikin sallah. Abinda aka ce ka yi ƙoƙari ka samu inda sahu ya ƙare ka yi sujada, a ka yi ruku'u a wajen ko ka bi liman. Kuma idan ya tsere maka da wani abu, tunda akwai cikawa, ka kwantar da hankalinka. Wannan lada da ka fito da ita na niyya, Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka ita cikakkiya. Abinda ake fata kenan. Saboda haka ya kamata da Allah ya gyara irin waɗanda suke yin su bi liman tun daga can nesa, sa'annan su rinka tafiya har su je su samu sahu, alhali kuma tsakaninsu da sahu da nisa ƙwarai da gaske. Saboda haka waɗannan da aka ce wadkhulul baba sujjada, ku shiga kofan wannan gari kuna masu kaskantar da kai ga Allah subhanahu wata'ala, mutawadi'ina ala hay'ati raqi'in, ana son ku kaskantar da kai a matsayin masu ruku'a, bi ma'ana ku sun kuyar da kanku kamar haka.
Domin idan mutum ya haka tamkar ya yi ruku'u ne, ba wai ya shiga haka gadan-gadan ba kamar yadda manya suke busar da wuyoyinsu. Idan mutum ya samu wani mukami, sai ga wani ma sabon mukami aka baki yana daga abin nan fa duk jijiyoyinsa fita suke yi. Ai da ya kamata ka ɓoye. Bayan wata da watanni kuma ka zo waɗannan jijiyoyi ba za ka gansu ba. Lokacin da aka baki matsayi yana ɗaɗɗaga kansa wai kowa ya ga ainihin kayinsa. To kowa kuwa ba kanka zai gani ba, wuyanka zai gani, yaya wuyan take. Saboda bayan waɗansu shekaru ko watanni ya sake duba wuyan ya gani cewa ya yi auki ne ko bai yi ba. Saboda haka a cikin kowane al'amari ana son ƙasƙantar da kai, kada mutum ya kasance mai girman kai. Duk irin abin da Allah ta'ala ya baka na dukiya ko na ilimi ko na menene, kada ka yi girman kai wa bayin Allah. Dan adam da kake gani ba abin rainawa ba ne. Laysa shay'un khairan min alfin mislihi illa al-insan. Duk duniyan nan babu abin da ya kai dan adam alheri, wanda yake alherinsa ya fi na sauran sau dubu, kamar yadda manzon Allah ya ambata a cikin hadisinsa, wanda yake hadisi ne hasani, hadisi ne mai kyau, kamar yadda malaman hadisai suka tabbatar da haka. Saboda haka girman kai da mutum zai yi, zai yi wa ƴan uwansa mutane ne, ko zai yi wa aljanu ne, ko zai yi wa mala'iku ne, ko zai yi wa dabbobi ne. Ai wannan matsayi ba dabaran ka ba ne, Allah ne ya baka. Saboda haka banda girman kai, kai ƙoƙari kai ta addu'a Allah ya baka dama ka sauke nauyin da Allah ya dora maka. Allah ya taimake mu. Saboda haka abubuwa guda biyu aka yi umarni ma waɗannan Yahudawa su yi. Abu na farko su ce hitba, abu na biyu su sunkuyar da kansu, suna gwada masu kaskantar da kai ko tawali'u ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kun yi haka, Allah ya ce na gafir lakum khatayakum ko khati'atikum, za mu gafarta muku kurakuranku, bin nuni wa qur'a bitta ay mabniyan lil maf'ul, naghfir lakum ko tughfar lakum khatayakum ko khati'atukum ko khatayakum, bi ma'ana in aka ce khatayakum ya zama jam'i na khati'a kenan. Khati'atikum jam'i amma na mu'annas wanda yake salim, khati'atikum ko khati'atukum bi ma'ana da rufu'a ko kuma da fata. Za mu kankare muku kurakuranku, sanazidul musine, kuma za mu kara wa masu kyautatawa bi ta'ati sawaban. Duk wanda ya da'a Allah zai baki lada. Shi yasa idan ka kaskantar da kanka sai Allah ya taimake ka, kuma sai Allah ya ɗaukaka ka. Zama manzon Allah ya ce duk wanda ya kaskantar da kai sai Allah ya ɗaukaka shi, wanda kuma ya ɗaga sai Allah ya kaskantar da shi. Za ka ga shi babban mutum ne, amma wani yana ana ce wane, sai wani ya ce ab mutumin banza irin wannan, ko mai saba alkawari irin wannan, ko makaryaci irin wannan. To kaga ba alheri ba ne, Allah ya sauwaƙe. To waɗannan mutane da aka yi musu umarni da abubuwa guda biyu sun yi ko ba su yi ba, shine abin da aya ta gaba za ta ambata mana.
فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون.
To sun canza abin da Allah ta'ala ya faɗa musu ba su yi ba, suka canza kalman, sannan suka canza tsari na yadda aka ce su shiga, suka canza. Sai Allah ya so ya gwada musu darasi a lokacin nan ma suka sake yin dabara. Shine fa badala allazina zalamu minhum, sai waɗansu waɗanda suka yi zalunci daga cikinsu suka canza. Wannan ya gwada ba dukansu ba ne, akwai waɗanda suka bi umarnin da aka ba su, suka zo suka ce heɓa ya Allah ka kankare mana kurakuranmu, suka sunkuyar da kansu suka shiga garin salun alun. Amma waɗansu mutane da suka zo sai suka ce a maimakon heɓa sai suka ce henɓa. Idan mutum ya lura zai ji da bambanci. Kalman da aka je su faɗa heɓa heɓa zai zama HITT, zai zama AH, shine heɓa. To amma suka ce suka ce henɓa sai ya zama HIN, maimakon double T sai suka mai shi N, suka ce henɓa. Kuma akwai bambanci wajen fassara, tun da dama an samu bambanci wajen harufa. Idan kana da farko heɓa sai ka kankare mana, ka tunkuɗe mana kurakuranmu, ya Allah mun saduda. Amma kalma ta biyu hinɓa shine ƙwayar hatsi na alkama, wheat. Saboda haka idan ba mutum ya kashe kunnensa ba, ba zai iya bambantawa ba. To wai so sun yi haka ne wa Allah don su bace wanda kamar mutumin da ya samu bunƙasa ne, duk wanda ya samu bunƙasa, wato in ba mai da hankali ba, kalmomin da za su rinka fitowa daga bakinsa ba su da kyau. Wani lokaci ko baka yi karatu ba za ka ce kai wai me ya samu wani ne kam, ko yana shan wani abu ne.
Irin wannan ke yasa ake ce masu shugabanni suna shan cocaine ko suna shan giya ko yan wiwi ne. Wai wani samu ko ɗaya ba sha. Biyan mulki ne kawai ta sashe yake faɗin kalmomi ratata ba tare da ya lura ba. Shi yasa wanda ma bai yi karatu mai zurfi ba yana ganin kuskurensa. To haka dama al'amari yake. Yana da hibba suka ce ƙwaya, maimakon ka tunkule mana sai suka ce ƙwaya, sannan kuma sai suka shiga suna fareti. Waɗansu malamai suka ce asalin fareti kenan. Ka san ko fareti akwai girmamawa ko? Saboda ma tsabar lalacewa, ko mutum mutuwa ya yi, wai in babba ne sai ga masa wannan fareti, wallahi sun shiga uku. Domin duk mutumin da za a ce wai da fareti za a kai shi kabari, ai ka san babu alheri cikin wannan. Shi yasa yake ce ya kamata manya su rinka gyarawa. Duk mutum zaka gan shi yana da mutuncinsa, yana da matsayi. Wani lokaci zaka iya ce kai abu kaza baka buƙata, kar a yi maka. Kuma kuna matsayin ma da za ku iya kafa doka, tunda wancan ma ai wani shaidani ne ya sanya doka. To wani mutumin kirki ba zai zo ya soke dokan ba. Yanzu idan an ce babban soja ko babban mai mukami mai ɗamara idan ya mutu dole ne a yi masa faretin nan, wannan Allah ne ya sa dokan ko shaidan ne ya sa dokan? To me yasa ba za a canza ba? Akwai ne sauƙi. Suna ce ana tolerating ɗin harkokin addini, to me yasa ku masu addini ba za ku ba da shawari ba? Za ga mutane da yawa waɗanda suke suna masu sunayen musulunci sun shiga matsayin da ya kamata a ce sun yi gyara, sun kawo ideas na musulunci, amma ba za su yi ba. Sai abin da waɗansu suka kawo sannan za su zayyana, kuma sannan su goyi baya. Shi yasa masu tunani daga bayan suka zo suka karanta sai su ce a aya aka yi da suwa ne da suwa ne, amma kuma ba su yi gyara ba, sun bar abu ya lalace, sai ya kasance ana zargin su. Allah ya sauwake. Saboda haka waɗannan mutane sun shiga suna tsageranci. Saboda haka fare suka yi ko ba fare suka yi ba, wani abu daban suka yi, kamar yadda waɗansu malamai suke faɗi, to shine da sun saba wa maganar Allah. Allah ya ce su shiga suna masu sunkuyar da kai kawai, mutum ya ringa kallon ƙasa har ya shiga cikin garin. Su kuma a sai suka ɗaga kansu suna hango can ƙarshen garin. Kaga wannan an saba wa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. To da suka yi wannan shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar musu da azaba. Amma kafin Allah ya saukar musu da azaba, aka ce waɗanda suka je suka tsaya tsar kamar masu faretin, suka tsaya tsar za su shiga, sai Allah ta'ala ya sauko da kofan garin. Sai duk wanda zai shiga in dai ba zai biyar da Allah ya ce ba, to ba zai iya wuce ba. Kamar magana ɗaya su ne a ɓoye, wanda duk yayi biyayya zai wuce, wanda bai yi ba kuma zai koma da baya. Ai kamar na'ura ce, wani lokaci in ka je filin jirgi za ka wuce, akwai na'urar da za ka shiga ta ciki sai a rufe ka, kamar yadda ake a bankuna. Gashi na gani a nan akwai a bankuna. Idan ka shiga shikenan, in yayi ƙara sai a zo a sake caccaje ka a ce koma. Kai ma in yayi ƙara sai ka ji gaban ka ya baki, sai ka dawo da baya, ba za ka wuce ba. To balle a ce magana ɗin suna Allah, wanda ya biyayya shi za a bar shi ya wuce, wanda bai biyayya ba ba zai wuce ba. Su ne aka saukar musu da kofan gare. Saboda me? Allah ta'ala ya haka ne don ya taimake su. Kaga duk wanda ya tsaya ya ce zai shiga da wuyan sa kakaka, to idan kofan gari ya sauko, ai kaga don dole ma dole kuya. To shine da suka ga haka sai suka ce to su bari su shiga da rarrafe. Kaga rarrafe ma ya saba wa abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake a yi. Shine zai ce to shi kenan, tunda kofan gari ya sauka, to shi bari ya shiga da rarrafe. Sai Allah ta'ala ya sake saukar da ƙofa, kamar yadda wasu malaman tafsiri suka ambata. Aka sake saukar da kofan, aka ce to su shiga suna masu sujada. Bi ma'ana wato in ka sunkuya sai kofan ya daɗa ainihin sunkuyawa, sai goshinka ya je ƙasa. To shine Allah ta'ala da ya mutu haka, waɗansu suka gyara, waɗansu kan gina. Domin wannan shine yake tabbatar da cewa duk wanda Allah ya batar da shi to ba abin da zai shirya da shi. Allah ya tsare mu. Shine fa badala allazina zalamu minhum, sai waɗanda suka yi zalunci daga cikin su suka canza qaulan, zance, ghayra allazi qila lahu, ba wanda aka ce musu ba. Fa qalu habba fi shara, shine suka ce ƙwaya ko suka ce hinta ko kuma habba fi shara. Wa dakhalu yastaquna ala asahihim, suka shiga suna ainihin rarrafe ko suna jada gindi. Fantaqamna minhum, Allah yake ba mu ƙyale su ba, muka azabtar da su a lokacin. Fa arsalna alaihim rijzan min as-sama, muka saukar musu da azaba. Ar-rijzu shine al-azabu aw al-galabu aw al-saqtu. Allah ya saukar musu da azaba fi min as-sama'i, daga sama, bima kanu yuzlimun, saboda zalunci Kasance suna yi min at-tabdil wa taghyir na ilayhi umarnin Allah, taghayyar al-maqula wal maqul, domin sun canza abin da aka ce su faɗa ko su aikata min amrillahi, cikin al'amarin Allah. Fa aqabahum Allah zalika bi wuqu'i rijal, shine Allah ya musu sakamako da fadawan azaba, wa huwa al-azab, qila huwa ta'un. Walan su malamai suka ce azaba, walan suka ce annoba Allah ya tura musu. Wa mata bihi minhum adadun kabir, aka samu mutane masu yawa waɗanda suka yi tsageranci, wato suka halaka. Wa hadhihi al-ibar, lalle wannan abin lura ne fi mawdi'is sura, ga abin da suran take karantarwa. Kuma sura tana karantar da mu duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da umarni a yi ƙoƙari a kiyaye. Babu canji, babu bid'a, babu kirkirowa, babu girman kai. Abin da ake buƙata a yi biyayya ga dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sai darasi na 17, wa min amsilati mukhalafati bani Isra'il, yana daga cikin misalai na sabawan Yahudawa li awamirillah, wato ga umarnin Allah. Qissatu ahli alqarya, za a ba mu labarin mutanen wata alƙarya allati kanat hadirat albahr, waɗanda suke bakin kogi kuma sana'an su shine kamun kifi. Fi amri sabti, ya suka kare da al'amarin Asabar? Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya ba da bayani khitaban li nabiyhi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ana magana ne da Annabi Muhammad, ana bashi labari. Waɗannan mutane a zamanin Annabi Dauda ne. Zamanin Annabi Dauda alaihi salam aka samu mutane wanda ya ke kira Aila, kamar yadda mufassirin suka tafi a kai, ine sunan garin Aila ko kuma Ila. To suna bakin kogi ne, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya sana'an su shine kamun kifi. To tunda suna cikin Yahudawa, ko zan idan ba ku manta ba, mun ambaci hadisin da Annabi yake cewa Yahudawa an ba su ranar Juma'a su yi aikin ibada, amma sai suka kauce wa ranar Juma'a suka ɗauki ranar Asabar. Me yasa suka ɗauki ranar Asabar? Suka ce ai tun asali idan an duba tarihi, Allah ta'ala da ya halitta ya yi a cikin kwanaki 6 ne. A cikin kwanaki 6 Allah ya halitta, ya fara ranar Lahadi, ya yi Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. To ranar Asabar bai halitta komai ba, saboda haka Ubangiji ta'ala ya huta kenan ranar Asabar. Sai suka ce to me yasa ba ba su ranar Asabar ɗin da Allah ya huta ba, su ma su mai da shi ranar hutu, ya kasance aikin ibada za su yi a wannan rana? Shi da suka canza daga ranar Juma'a zuwa ranar Asabar. Kiristoci kuma su ma an ba su ranar Juma'a, amma sai suka ƙi ɗaukar ranar Juma'a, suka ce su sun zaɓi ranar Lahadi. Saboda me? Wai Lahadi ana kiransa yawmul ahad, shine ranar farko. Saboda haka tunda a Larabci ana kiransa ranar farko, to su a wajen su shine rana na ɗaya a cikin sati. To shine ya kamata a ce an ba su, tunda su masu daraja ne, masu ɗaukaka, har Allah ya ba su annabin da aka halitta shi ba tare da uba ba, ko aka haife shi ba tare da uba ba, saboda Allah ya gwada tsananin ikonsa. To kamata ya ce su ne na ɗaya, su ne na farko. Shi za su ɗauki yawmul ahad. Shi ne Ubangiji ta'ala ya ce duk waɗannan sun yi kuskure. Amma da Allah ya kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da al'ummarsa, sai Allah ya ba su ranar Juma'a, kuma ya yi bayanin ranar Juma'a. Aka ce abin da ake buƙata shine ranar Juma'a idan da hali mutum ya karanta suratul Kahfi, idan da hali ka yawaita salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan sallan azhar amma yadda ita ta zama sallan Juma'a, maimakon raka'a huɗu yanzu a yi raka'a biyu, kuma ana buƙatar liman ya yi huɗuba kafin sallan Juma'a, sannan kuma ya bayyana karatu a bayyane, ya karanta Fatiha da ainihin Sabbi a raka'a ta farko ko da suratul Juma'a. A raka'a ta biyu ya karanta Fatiha da ainihin suratu Halata ka Hadisul Gashiya, ya karanta suratul Gashiya ko kuma ya karanta suratul Munafiqun. Sa'annan bayan an kammala sallar Juma'a, to a tafi wajajen ainihin sana'a ko kuma a je wajen aiki, kowa dai ya je inda ya ga dama, amma kada a manta ambaci Allah a duk al'amarin da ake cike har ya zuwa faduwa rana. To kaga mu juma'an da aka ba mu kenan. Saboda haka sai musulmi suka yi ƙoƙari suka kiyaye wannan ranar Juma'a din. Idan aka zo aka ce a yi hutu ranar Juma'a, wannan babu laifi, amma wato hutun da za a baka, za a baka hutu ne domin ka samu daman yadda za ka yi sallar Juma'a. To aikin da za ka yi, to harkan kasuwancin da za ka yi ranar Juma'a, in dai ba zai hana ka sallar Juma'a ba, to wannan ya halatta. Abinda ma ake nema kenan.
Domin ba mamaki kai aiki a wannan rana Allah ya sanya albarka a ciki, ka je kai kasuwanci Allah ya sanya albarka a ciki. Shi yasa za ga waɗansu ke ware kasuwannin su ranar Juma'a domin neman tabarruki da wannan rana a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, a al'adance kenan, wallahu alamu. Saboda haka waɗannan Yahudawa da suka ɗauki ranar Asabar, Allah ya ce to ranar Asabar ba za a yi aiki ba, kuma haramun ne a yi aiki. To mutanen Aila su suna da sana'an kamun kifi, to an hana su kamun kifi ranar Asabar, amma kuma duk wanda ya je bakin kogi ranar Asabar zai ga kifaye ga nan da hannu ma za ka iya kama su, kuma za ka iya kama kifi ba tare da ya gudu ba. Sai Allah ta'ala ya turo musu wannan a matsayin me? A matsayin jarabawa. Amma tun daga ranar Lahadi har ya zuwa ranar Juma'a, duk mutumin da ya je kamun kifi da kyare yake samu. Wannan jarabawa ce daga Allah. Amma ranar Asabar, ranar da aka ce su yi ibada, kada su yi sana'a, kada su yi aiki, an haramta musu, sai ga kifaye nan baja-baja, kamar yadda mutane suke fitowa da sunan ibada, to haka su ma kifaye suke bayyana, wato ranar walwala kenan. To shine sai waɗansu suka kasa a guri, aka samu waɗansu kai tsaye suka je suna kamun kifi ranar Asabar. Amma waɗansu mutane suka yi musu wa'azi, sai suka canza suka yi dabara, ba za su je ranar Asabar ɗin ba tun da sun ji wa'azi, amma ranar Juma'a za a je a sanya tafki, wato tarko, ko a tone a wani waje ko a sanya tarko. Kuma ka sanya tarko, duk kifayen da suka fito suka shiga wannan a ranar Asabar, ranar Lahadi sai a je a kwashe su. Dama za ka samu masu laifi suna da dabaru iri-iri. Idan ka toshe mutum ta nan, to sai ya fito ta wani waje. To wallahi Allah yana ganin ka. Duk wayon da kai wa Allah ba za ka iya tserewa ba. Ka saurara ka ji, ga waɗanda suka fi ka ci gaba da wayo, ko ga asalin wanda suka fara wayo wajen sabon Allah, amma ƙarshe Allah bai ƙyale su ba. Shine Allah subhanahu wata'ala yake was'alhum anil qaryati allati
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر، التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم، كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
Was'alhum, ka nemi ƙarin bayani a wajensu. Malamai suka ce wannan aya kusan ita ce ta uku, don aya ta farko Allah ta'ala ya ambata ya ce lo innal ladina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam. Allah ya tsine ma waɗansu Yahudawa bisa harshen Annabi Dauda da Isa ɗan Maryam. Saboda haka akwai waɗansu mutane na musamman da suka aikata barna a zamanin Annabi Dauda, Allah ya tsine musu bisa harshen Annabi Dauda. Sannan akwai waɗansu group ɗin su kuma a zamanin Annabi Isa da suka aikata tabargaza, Allah ya tsine musu a bisa harshen Annabi Isa alaihi salam. Saboda haka na zamanin Annabi Dauda su ne mutanen Aila, na zamanin Annabi Isa kuma su ne mutanen Ma'ida, kamar yadda ya zo cikin suratul Ma'ida. To a can cikin suratul Baqara kuma ya ce wala kad alimtumul ladina atadaw minkum fi sabti fa qulna lahum kunu qiradatan khati'in faj'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin, ko wa mau'izatun lil muttaqin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ai ku Yahudawa kun sani waɗanda suka ƙetare iyaka ranar Asabar, an hana su kamun kifi suka yi, daga baya muka halakar da su muka mayar da su dabbobi. To aka ce wannan aya ƙarin bayani ne. Aka ce wa manzon Allah da sigan tambaya, was'alhum ya Muhammad tawbikan, ka tambaye su ya kai annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a matsayin zargi ga waɗannan Yahudawa. Anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr, dangane da alƙaryan nan wanda take bakin kogin nan, mujawarata bahri Qulzum, wanda suke makwabtan kogin Qulzum, wa hiya Aila, ma waqa'a bi ahliha, su ne mutanen Aila ko Ila, abin da ya auku gare su. Wa kanat waqi'atul qarya al-mazkura, wato hakika abin da ya faru ga wannan alƙarya fi zamani Dauda alaihi salam, wato zamanin Annabi Dauda ne. Walaysa al-maqsudu ma'rifa man hum, ba wai ana son a san su wane ne ba, a'a, babban manufa shine wani laifi suka aikata Allah ta'ala ya halakar da su.
Kuma halakar wanda bai taɓa yin irin ta ba a duniya. Don Allah ta'ala ya kaskanta da su, ba kashe su aka yi kai tsaye ba, amma yadda mutane ne suka zamo dabbobi. Mutane aka mayar da su suka zamo dabbobi a duniya, su ne na farko. Shi in kana karanta tarihi ko ba karanta Qur'ani ba ko ba ka da alaka da Qur'ani da hadisi, to ka saurara da kyau. Daga nan ne zaka gano yadda aka samu alaka tsakanin dabbobi da dan adam. Daga wannan wuri. Saboda haka walaysa al-maqsudu ma'rifatu man hum, haka ne ba wai ana san tuwa ne ba, Yahudawa ne ko ba Yahudawa ba da wannan, amma me suka aikata Allah ya halakar da su, don kada mu aikata irin wannan mu ma Allah ya halakar da mu abin da suka gane. Duk labarin da aka bayar cikin Alkur'ani akwai manufa, akwai darussa da ake so mutum ya ɗauka. Balil maqsudu ma'rifatu ma yaqaw ala man kana mithlahu. Abinda ake nufi shine sanin abinda waɗannan mutane suka aikata fi tarkil imtithali li amrillah, musamman wajen waɗi da wani umarnin Allah, wal bawdi an nahyi, da kuma barin nisanta, mutum ya ce ba zai nisanci abinda Allah ya hana ba. Waɗannan mutane, ku saurara ku ji, idh ya'duna fi safi, sune waɗanda suke ƙetare iyaka a ranar Asabar. Ya'dun akwai ta wanda aka tsallake, ya ta duwan, wato ala wazni iftial, amma sai aka kawo shi bi ghairi iftial, bi ghairi wazni iftial. Idh ya'taduna fi safi, lokacin da suke ƙetare iyaka ranar Asabar, bi sayyidin samakin ma'mulina bi tarkihi fi, suna kamun kifi wanda yake sana'a su kenan a ranar Asabar, alhali an haramta musu, Allah ya haramta musu. Eh, ko da yake Allah ya jarabe su, ya jefa musu bala'i zar liyadun yastatihim hitanuhum, yastatihim ko ta'tihim, yayin da kifayensu suke zuwa musu yawma sabtihim, ranar Asabar ɗinsu, shurra'an, suna zuwa musu ranar wato a zahirance, shine zahiratan alal ma, ga sunan a fili a saman ruwa, kowa ya je da hannu ma zai kama kifi ba tare da ya ƙwace ko ya bulle ba, saboda baya tsoro, shi ma yana bin umarnin Allah ne. Allah ne yake su fito, shi za su ka fito. Wa yawma la yathbitun ko wa yawma la yuthbitun a wata qira'a, ranan kuma da ba sa yin Asabar, wato a sauran ranaku kenan, la yu'azzimuna as-sabta ay sa'ir al-ayyam, sauran ranaku kenan, la ta'tihim, wato kifayen ba su gare su. Mutum zai je ya wule ya samu guda ɗaya ko biyu ko uku kawai. Ay ibtila'an min Allah, wannan jarabawa ce daga wajen Allah. Ya zan Allah ta'ala ya baka wani matsayi, shikenan. Daman kai Allah ya sanya zuciyarka tana da rauni, baka iya kiyaye kuɗi, sai Allah ya ta koro maka kuɗin, kai kuma kana ta jirewa, mutane kuma suna ta Allah ya isa. Karshe sai bayan ka tara miliyoyi, sai Allah ya tsine wa kuɗin, sai ya kasance baya da albarka. Dama haka ne, duk matsayin da ka hau kashe bari kai kaza, shikenan sai a ingiza ka, sai a taimaka maka, saboda ran da za a kama ka ji daɗin kama ka. Allah ya kare mu. Kazalika, kamar haka ne, nabluhum bima kanu yafsukun, muke jarraban su da abin da suka kasance suna yi na fasikanci. Walamma sadu asama, yayin da suka yi kamun kifi a ranar, iftaraqatil qaryatu asalatan, sai aka samu gari aka su kashe uku. Sulusun sadu, aka samu kashi na farko, su ne 'yan tawaye waɗanda suke kamun kifi ko suke dabara a ranar Asabar. Wa sulusun nahuhum, sai aka samu kashi na biyu, su kuma sai suka hana, suka yi wa'azi, amma kuma daga baya sai suka bar wa'azin, suka ce su sun gaji da wa'azi tunda Allah bai halakar da su ba, su kuma masu laifi ba su bari ba, saboda haka su sun gaji da wa'azin, kawai suka ajiye, suka ce kowa ya kama hidimansa. Amma kashi na uku sai suka ci gaba da yin wa'azi, suka ce ba mu sanya za a kare ba, domin gara mu yi musu wa'azi. To kuma sai ga drama tsakanin waɗanda suka ci gaba da wa'azi da waɗanda suka yi wa'azi suka gaji suka bari, an dingina wancan a gefe. Me ya faru tsakanin su?
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم، لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا؟ قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم
Wa in qalat ummatun, ka karanta musu yayin da waɗansu ɓangaren mutane daga cikin su, minhum, daga cikin su suka ce lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum, suka ce wa masu wa'azi waɗanda suka yi wa'azi suka gaji suka bare, suka ce wai me yasa kuke ɓata lokacin ku kuke yin wa'azi wa mutanen da Allah zai halakar da su nan ba da dadewa ba? Su dalilin su kenan, tunda Allah zai halakar da su shikenan. Wannan ko kuskure ne, kuskure ne. Idan aka ce wai tunda Allah zai halakar da abun nan shikenan, masu wa'azi da karantarwa to sai a bari? Tunda akwai tashin alkiyama, akwai wuta, akwai aljanna, sai a bar wa'azi, sai a bar karantarwa? To inda suka yi kuskuren kenan wannan ɓangare. Idan mutum yana wa'azi, wallahi ko ba a karɓa, ka ci gaba da yin wa'azi din. Ko ba a karɓa, ka yi wa'azi, kai a wajen Allah ka kuɓuta da Allah ya baka wannan ilimin, ka kuɓuta a wajen Allah. Ya rage masu sauraro kuma da kai karan kanka, ku yi aiki da shi ko kar ku yi aiki da shi, wannan kuma wata tambaya ce ta musamman wanda kai ma in ka je za ka yi bayanin naka daban. Saboda haka shine waɗanda suka yi wa'azi suka gaji, abin ya ba su haushi, ko suka sare ko suka kosa, suka ce wa masu ci gaba da wa'azi lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum, wa me yasa kuke wa'azi wa mutanen da Allah ya kusa ya halakar da su, aw mu'azibuhum azaban alima, ko kuma zai azabtar da su azaban shadidan, azaba mai tsanani. Me yasa kuke musu wa'azi kuna bata lokaci wanda Allah nan gaba zai halakar da su? Qalu, budan bakin waɗannan suka ce ma'aziratun ila rabbina. A wata kira'a kenan, wata kira'a ma'aziratan ila rabbina. In ka ce ma'aziratun ila rabbina, mau'izatuna hadhihi ma'aziratun ila rabbina, wannan wa'azi wallahi muna kawo hanzari ne zuwa ga Allah, don idan azaba ta sauka kada ta shafe mu. Amma in ba mu yi wa'azi ba, to idan azaba ta sauka za ta shafe mu, mu da ba mu yi wa'azi ba. Shi yasa muna kai hanzari ne zuwa ga Ubangiji. Amma in ka ce ma'aziratan ila rabbina, to zai kasance a matsayin maf'ulun li ajlihi ne. Wannan ka'idan nahwu kenan. Wala allahum yattaqun, kuma lalle ba mamaki za su ji tsoron Allah. Idan kullum ana yin wa'azi, ana yin wa'azi, wata rana wani zai ce kai, ni fa wa'azin nan da ake mini ya kamata yau in karɓa, sai ga ya karɓi addinin Allah. Abin da ake so kenan. To saboda haka shi yasa muke musu wa'azi. Sai Allah ya ce mai
فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون.
To waɗanda suka gaji da wa'azi sun yi tambaya ma wanda suka ci gaba da yin wa'azi, kuma sun ba su uzuri, bi ma'ana sun ba su dalili. To amma duk da haka waɗanda suka gaji da wa'azi su suka ce a'a, su kan dai ba za su ci gaba da wa'azi ba. Saboda haka gari dai haka su kashe uku. Na farko akwai mabarnata, na biyu akwai waɗanda suka yi wa'azi suka gaje, sannan na uku akwai wanda suka ci gaba da yin wa'azi. Shi yasa wa'azi yake da muhimmanci. Wata albarkan ma Allah ta'ala yana babu ne saboda wa'azin da ake yi. Allah ya sa mu dace. Falamma nasu ma zukiru bihi, lokacin da suka manta abin da aka tunatar da su da shi, aka yi musu wa'azi, sai Allah ya saukar da azaba. Amma kuma da aka saukar da azaba, an jaina allazina yanhauna anil su, sai muka tsamar da waɗanda suke hana wato aikin barna, masu wa'azi sai aka tsamar da su. Wa akhadna allazina zalamu, muka kama waɗanda suka yi zalunci, bi azabin ba'isin, da azaba mai tsanani, ay shadidin ko waji'in ko alimin, wato azaba mai tsanani, bima kanu yafsuqun, saboda abin da suka kasance suna yi na fasikanci, na sabon Allah, na kaucewa dokan Allah, na wayo wa Allah wajen saba masa. Allah ta'ala ya muka halakar da su. To a nan an ambaci sakamakon bangarori guda biyu, wanda suka ci gaba da wa'azi Allah ya tsamar da su, waɗanda suka yi laifi masu barna su kuma Allah ya musu azaba, ko da yake zai ambata mana irin azaban da ya musu nan gaba. To ina wanda suka yi wa'azi suka gaji? Eh, ina wanda suka kosa su kuma mai Allah ya musu? Karanta mana aya ta gaba mu gani.
فلما أتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Falamma atau, lokacin da suka yi girman kai, takabbaru, suka yi girman kai, sun san abin da suke aikatawa kuskure ne, Amma aka musu wa'azi suka yi kunnen kake. Allah ta'ala ya ce da suka yi girman kai amma lahu an dangane da abin da aka hana su, qulna lahum, sai muka ce musu kunu qiradatan khasi'in, ku kasance birarra waɗanda suke makaskanta dabbobi. Dan adam an mai shi ya zama biri. Sai za ka ce to alaka da ke tsakanin biri kenan da dan adam. Shi da wasu malamai suke cewa kafin nan babu biri,